Bismillahir Rahmanir Rahim. Mutum da ƙaddararsa, kashi na 24. Muna nan tsaye wani matashi ɗan ajin ya iso wurinmu, ya yi mana sallama tare da faɗin ana nema na. Tare muka jera ya nuna mana inda wata rantsatsiyar mota farasal tana sheƙi take, ya ce, ga mai nema na can. Na yi mashi godiya cikin mamaki muka nufi inda take, dan ban shaida motar ba. Gaba ɗaya a motocin gidan Daddy babu irinta, mamallakinta ne yake kan bonnet ɗinta ya ba mu baya. Zara da muke tare ta yi min sallama ta juya zuwa ɗakin su. Gabana na ji ya soma bugawa don tunanin wanda nake zargi shi ɗin ne ya duro daga saman motar cikin ƙananan kayayyaki da suka yi matuƙar hawansa. Kamar in yi banza da shi, sai kuma na ga rashin dacewar yin haka. Na gaishe shi ya amsa sau ɗaya kamar yadda ya saba. Jim nai na rashin sanin abin yi. In ba za ki ba in kama gabana, ina da abin yi ai. Ajiyar zuciya ta ƙwace min, na kama ƙofar baya zan buɗe. Wani wawan tsaki ya ja da ya sanya na janye hannuna. Ya zagaya buɗe mazaunin direba ya zauna. To za ki ne ko in kama gabana? Muryar shi ta ratsa dodon kunne na gaba ɗaya, sai na kuma ruɗewa. Na kai hannu na buɗe na shiga na zauna. Hannun ko in ce jikina gaba ɗaya rawa yake. Ya Allah, na faɗi a raina. Zama na kamar mai koyon zaman mota. Ban taɓa tunanin na taɓa haɗa ido da shi ba. Wani kwarjini yake min. Gam na rintse idanuna, hancina na shaƙar daddaɗan turarensa wanda ya haɗe da sanyin AC ya bada wani daddaɗan yanayi mai saka nishaɗi. Wayata ta shiga ƙara take gabana ya tsananta bugu. Har ta tsinke ban samu kuzarin ciro ta ba. Ta ƙara ɗaukar ƙara a karo na biyu. Satar kallon sa ne tuƙin sa yake cike da burgewa. Na san shi akwai basarwa. Na haka ne ƙarfin halin ciro ta, ganin sunan mai kiran yasa na sa ta silent. Hassan ne. Tunani mai zurfi na faɗa har ban san an iso ba ma, sai miskilallen muryarsa na ji yana faɗin, mu ga wayarki. Gabana ya tsinke, me zai yi da wayata kuma? Jin na yi shiru ban kuma miƙo masa ba, ya ce zan ga in shi ne ya kira ki. Ai sai na ƙara ruɗewa. Hannunsa ya miƙo min, ba shiri na sanya mashi, ya fara duba kiran da aka yi min. Shiru sannan ya cusa wayar aljihu. Daga ke baki san girman aure ba da kike waya da wani ƙato, shi ya kamata a ce ya sani. Sim ɗin duka biyu ya ciro ya jefa aljihunsa. Ya kira sojan da ke tsaron gate ɗin ya mashi kyautar wayata. Ai kam na manta da komai da nake ji game da shi, na fara mashi kuka. Ya ce kuma in sauka, na ƙi sauka. Sai ya hon mai gadin ya wangale gate ɗin. Ya cusa hancin motar ciki, sai da ya fakin ya ce in fita. Yana da wurin zuwa nan ma ɗin ma ƙi na yi. Ya fita ya shiga ciki. Sai na sauko na bi shi a baya. Mami da ke zaune a falo da ta ga yanayin da nake ciki ta ce lafiya? Ban yi magana ba na fara kuka dan ni sim ɗina sun fi komai ƙona min rai. Ta ƙara tambayar lafiya, na ce wayata ya karɓe. Wani kallo ta mashi, saboda wani dalili zaka karɓe mata waya? Kamar ba zai yi magana cikin muskilalliyar muryarsa ya ce waya take da saurayinta. Mami ta yi ɗan jim, ke Bilkisu da wa kike waya? Na share fuskata da hijab ɗina. Hassan ne ya kira ni mami, kuma ni ban ma ɗauka ko ya kira ba. To kaji ba ta wayarta. Ni na bayar da ita mami. Ta dube shi cikin takaicin abin da ya yi. Ya za ka bayar mata da waya? To kana fita ka sayo mata wata. Ya ce to mami na, amma ba yanzu ba, za ta riƙe wayar, ba yanzu za ta riƙe waya ba. Baki ta kama, ba yanzu ba sai yaushe? Kin magana ya ta dube ni daga inda nake tsaye. Shige Bilkisu, kin ji ko? Ki fito ki zo ki ci abinci. Na bi umarninta na wuce, sanda na fito ya tafi, har kuma aka kwana biyu ma bai kawo min waya ba. Bai kuma bani sim ɗina ba. Mami ma da ta gaji ƙyale sa ta yi, ta ce in yi haƙuri, dole aka ɗaura auren ya bani wata. In duba durowa ɗinta akwai wata waya da aka kawo mata tun farkon fitowarta, ba ta yi amfani da ita ba, in riƙe kafin ya bani wata. Na sayi sabon sim na sanya, na kira duk waɗanda zan kira don su samu sabuwar lambarta. Na kammala exam ɗita, mami da daddy suka shirya min 19 ta arziki in kawai mahaifiyata. Ya Safwan bai taɓa ɗaga ido ko kallon arziki ya yi min ba, daga ina kwana ko ina wuni nake ce masa, shi ma mami ce take yi min magana. Ya kika daina gaishe da yayanki Bilkisu? Har na kai Taraba kukan zuci nake yi. Bayan na gaji da share hawaye, duk da na yarda da san da mami take min, amma me zai sa ta zaɓa min wannan rayuwar? Ko da bata san komai game da rayuwata ba ta baya. Tunda dai aka ce mata na taɓa aure kuma ya mutu, ai ta san ba daɗi zai fito da ni ba. Ban gane gidan mamana da na taɓa zuwa ba. Ta waya na kira, ashe ma sun canza unguwa. Mai motar da na ɗauko shi na miƙa ma wayar, aka yi masa kwatance. Wani gida madaidaici shafaffe da siminti su kaɗai na same su a ciki. Murna sosai na yi ganin canza rayuwar da suka samu. Na ba mamana labarin yadda rayuwa ta juya min. Na haɗa ta da mami ta mata godiyar riƙon da suke mani. Na ziyarci 'yan uwanta da wancan zuwan ban samu na yi ba. Na bata kuɗaɗen da na riƙo mata ta yi jari da su.
Ɗaki ɗaya da bangonsa ke ƙofar gida aka fasa windo ta waje aka zuba kayan masarufi. Da yake unguwar sabuwa ce, ba wasu shaguna ciniki ake ba, wasu shaguna ba ne a ciki. Ciniki ake sosai. Ranar da na yi kwana 7 da yake kwana 10 zan yi, na ga kira da lambar da babu suna. Daga jin muryar Hassan na katse, ya kuma kira. Ban ɗaga ba sai ya turo saƙon karta kwana. Na shigo Taraba mai gadon zinare. Na taho takanas saboda ke. Ki bani adres da zan iso gare ki. Idan kuma kin zaɓi ki wulaƙanta ni, to zan koma.
Wani irin sanyi na jikina yayi. Babbar yarinyar mamana mai suna Amina da ta zama budurwa ita na tambaya, ta faɗa min, na rubuta na tura masa. Muna nan zaune a tsakar gida inda muke shan iska ni da ƙannena, sai ga wayarsa ya iso. Hijab na ɗauko kawai na sanya na fita, mamakin inda ya samu sabuwar lamba ta bai bar ni ba. Tsaye na hango shi, da alama mashin ya sauke shi. Na ƙarasa kusa da shi ina masa sannu da zuwa. Komai bai ce min ba sai ido da ya sanya min kafin ya ƙare ya ce,
Kin yi min adalci kenan mai gadon zinare? Ka zo mu shiga daga ciki ka sha ruwa, daga zuwa baka bari ka huta ba. Kin yi daidai kenan abin da kika yi min, ko ba za ki aure ni ba. Irin rabuwar da ta kamata mu kenan. Sauran kallon su ne muka haɗa ido kafin wani cikin mu ya ƙara magana. Ƙane na iso da sallama. Ya gaida Hassan, sai ya ce mama ta ce a ce bakon ya shigo ya sha ruwa. Na ce to. Tare da dubansa na ce ka zo mu shiga. Biyo ki na yi ban kwana in miki fatan alheri. Da na yi ta kiran ki kika ki ɗaga wayata. Daga ƙarshe ko na kira sai in ji ta a kashe. Kaduna na nufa wurin ɗan uwan mahaifinki na nemi aurenki, ya ce har ya karɓi sadakinki. Zainab da na samu a gidan ta zo muka gaisa, ita ta bani sabuwar lambar ki. Kira ta bani. Allah bai yi zan ƙara zama da ke a ƙarƙashin inuwar aure ba, duk da na kwaɗaitu da hakan. Ya yi shiru yayin da yaron ya dawo da kujeru biyu ya ajiye ƙarƙashin bishiyar da ke ƙofar gidan. Mai bi mashi na biye da shi ɗauke da ruwa da lemo. Muka je muka zauna, ni na fara magana. Inna ba ta so na Hassan. Ga kuma Umma Hani da muka ƙulla aminta ba tare da mun san dangantakar mu ba. Na haƙura da kai ba don raina ya so ba, sai don nema wa kaina zaman lafiya. Ayya Bilkisu, inna kuma ai yanzu ba wanda ya fita sanki. Ki dawo tun ran da ma ta ganki ta ruɗe da in je mu daidaita in dawo da ke. Da na je kuma na dawo mata da sakamakon zuwan nawa. Tun ranar take kuka har hawan jininta ya tashi da ta samu a baya bayan nan. Da yanzu ma ba wata lafiya ta cika ba saboda matsalar yaran nan da duk ba wadda ke zaune ɗakinta. Ta ƙi barin Abuja duk da ba daɗin zama take ji ba da ɗiyar ɗan uwan nata, ba wai sai kin dawo ta je ta roƙe ki ki dawo wurinta. Na yi tagumi, idanuna suka fara kawo ruwa na tausayin kaina. Na rasa ma mai so na faɗa ma wanda ko da da wasa bai taɓa kallona da sunan so ba. Take miƙin auren ya Safwan da zuwa na nan, haɗuwata da uwata da ƴan uwana ta sanya ya kwanta min ya tashi. Na kwantar da kaina bisa cinyata, kuka nai sosai. Bai hana ni ba sai da na share hawayena dan kaina, sai ya miƙo min hankicif na share fuskata. Murmushi ya min, na mayar masa, na ce mashi bari in shiga in yi maka girki. Ya girgiza kai, ba zan ci komai ba mai gadon zinari. Tun jiya na shigo garin nan, zan koma masauki. Ki dai yi ma mama magana, zan shigo in gaishe ta. Na ce to. Ciki na shiga na shaida mata, ta sha lulluɓi ta tsugunna daga bakin ƙofa. Ya shiga ciki suka gaisa ta koma ciki. Muka koma inda muke muka yi ta fira. Na san na rasa ki kuma na ɗauki ƙaddara akwai wata da muka fara magana a Abuja. Kwatsam sai kika bayyana. Hakan ya janyo taɓarɓarewar taron namu. Zan koma mata insha Allah kuma zan aure ta. Tana da hankali kamar ke. Ɗabi'unta suna tuna min ke. Hakan ya ja na ƙara son aurenta, duniya bata dame ta ba. Babanta babba ne a Abuja. Gidansu gidan tarbiyya ne. Budurwa ce sai dai ta daɗe bata yi aure ba saboda karatu. Yanzu kuma tana aiki a National Assembly. Na so in haɗa ku ku yi zumunci, sai dai ban ji kamar mutumin nan zai bar hakan ta faru ba. Ina miki fatan alheri mai gadon zinari. Allah ya sa albarka a aurenki. Na share hawayen da ke ta gudu kan fuskata. Magana ma na kasa. Har ya tare mai mashin ya ɗare. Sai da na daina ganin sa ma na shiga zaure na sha kukana, sannan na shiga ɗakin ƙannena da muke kwana tare, na kwanta kan katifar su. Jin shigowar saƙo a wayata bai sa na ɗago ba, sai da Amina ta shigo ta ce mamanmu ta ce ta duba ni. Na tashi zaune ce yanzu zan fito. Ina duba wayar, alert na gani har guda biyu, sai saƙon text message daga Hassan ya ce saƙo na farko gudunmawa ta ce, na biyu in baiwa ƙannena. Na tura mashi saƙon godiya, ko nan ma sai da na yi kuka. Kwanakin da suka biyo baya damuwa na shiga, mama na ta yi ta bani haƙuri.
Mun yi maganar Inna Keso da ita, ta ce kwanakin baya dai ta ji labarinta tana nan a Dukku.
Ranar da zan tafi ni kuka, ƙannena kuka. Haka muka rabu da alƙawarin mamana sai za ta zo ta yi ma duk waɗanda suka tallafi rayuwata godiya. Dare sosai na shiga Abuja, amma bai sa mami ta kwanta ba sai da ta jira isowata. Ba dai mu yi wata magana ba sai da safe muka yi, kowa ya adana haƙarƙarinsa a makwanci. Da safe barcin gajiya na sai 11 na fito, su mami sun riga sun karya ma. Na haɗo abin da zan ci na dawo kusa da ita na zauna ina karyawa, tana tambaya ta yadda na baro su. Ina kammalawa wani kwaf ta miƙo min ta ce shanye gaba ɗaya. Na karɓa na shanye na miƙa mata kwaf ɗin. Maganin sanyi ne, ta yi min bayani. Za mu gidan Hajiya ‘yar Shuwa mai gyaran amare ta fara gyara ki Bilkisu. Kai na juyar ban ce mata komai ba. Sai yamma muna yin ta don wani magani ma da ta bani na shafa cikina. Allah mami, magungunan nan sun ishe ni. Ta ce sha dai, daga wannan kuma sai gobe ai. Na buɗe ido, au wai da saura ma? Ta ce sha dai. Wannan ɗin ma tukunna. Ina ɓata raina ban karɓa ba na hango ya Safwan tsaye da bamu san isowarsa ba. Ya harɗe hannaye ƙirji, ya sha kwalliyar wani yadi ɗinkin half jamfa mai guntun hannu, kansa ba hula. Mami da ta ga na dubi wurin ta juya. Kai kuma fa za ka iso ka tsaya mana babu sallama. Ya tako zuwa inda muke sai na silale na yi ɗaki. Mami bata ankara ba sai da na kusan shigewa ta ce kaga ka ɗauke min hankali ta gudu. Ya zauna kusa da ita ya ce magani me kike bata mami? Ta ce ban sani ba. Allah ya baki haƙuri mami na. Ban fito ba sai dare da na gane ya bar gida. Washe gari da yamma ina cin abinci mami na taɓa wayarta. Labarin yadda al'amarin ya kasance mana da Umma Hani nake bata. Labarin mai aikin mami ta iso ta ce wata tsohuwa na son gani na. Mami ta ce Bilkisu kuma wata tsohuwa ta sani shigo da ita magani. Wata tsohuwa ce zan gani in na ce fa maman Hassan. Ta zauna tana gaida mami kamar za ta kifa. Ta jiyo ta gaishe ni, na yi saurin ce mata ina wuni. Ta amsa tana ta jin gaisuwar kafin ta ce ta zarce da roƙona. Allah da annabi darajar iyayena in yi haƙuri in dawo ma Hassan ɗinta. Mami dai sai kallonta take cike da ƙullewar kai. Ganin ta yi roƙon ta yi magiya ban yi ko motsi ba. Ta kama kuka, ki yi haƙuri, ki manta da komai. Na ga jarabawa, na ga sakamako daga ƙuntatawar da na yi maki tun daga ke ban ƙara samun surukar da ta yi min biyayya ba. Matar Gambo kamar jira take ki tafi rashin kunya sai wadda ta manta. Yara idan suka tanka ta, mijinta ya dawo ya masa rashin mutunci kamar bai taɓa sanin su ba. Sai da Hassan ya yi mana gida a birnin Kano muka koma, shi ma zama da tashi matar diyar ɗan uwana gara ma matar Gambo ita har horon yunwa take yi. Idan na biye mata sai ta raba mana zumunci. Yadda take yi min kamar ba ta taɓa sanin daga inda na fito ba. Ni ke na hana shi idan zai ɗauki mataki kanta. Ki taimake ni ki dawo rayuwar Hassan, ga dai kuɗi da na ɗana ya yi amma abin da zai bamu ma don mu yi buƙatunmu sai sun biyo ta hannunta. Sai abin da ta ga dama ta bamu. Ina gudun yin magana a ce ɗiyar ɗan uwana ma ban bar ta ba. Ta rushe da kuka, tunda kika tafi tafiya lafiya ta yi min ƙaranci saboda na rasa kwanciyar hankalin iyalina. Jin ta yi shiru tana rairaya kukanta ne, Inna ta ce ki yi haƙuri. Ta yi shiru tana share hawaye, na dubi mami duba irin na neman agajin nan sai ta amsa. Ki yi haƙuri Baba Bilkisu. Bilkisu dai an riga an karɓi sadakinta. Aurenta saura kaɗan, sati 2 ne insha Allah. Allah ya haɗa ɗanki da wata garin. Kamar bata gane ba, ta shiga magiya wa mamin. Mamin ta miƙe, mai aikinta ta iso ta dubi Inna. Baba, wannan baiwar Allah da kike wa magiya ɗanta ne zai aure Bilkisu. Cak Inna ta tsaya da kuka da magiyar ta miƙe. Dama mami har ta kusa shigewa ciki. Inna ta waje tana goge fuska. Ni dai nan inda nake, na daskare ina ƙara girmama ƙudurar Ubangiji. Yau duniya ce ta koya wa Inna karatunta. Dama Inna za ta yi nadama? Lallai abin da ya baka tsoro wata rana shi zai baka tausayi. Kiran da mami ke yi min ne na miƙe na nufi ciki. Magungunan da ta saba bani ta haɗa sai kuma da na shanye a gabanta ta bar ni na tafi. Ranakun da suka rage ɗaurin aurena da ya Safwan ƙara kusantowa suke yi. Fargaba kuma daɗa lulluɓe ni take yi. Mami kam ko a jikinta ko da wasa kuma bata kuma ce min komai ba. Sau biyu tana kama ni ina share hawaye sai ta yi kamar bata gani ba. Abin da dai ta mai da hankali gyara da ake min kamar ba gobe daga Hajiya 'yar Shuwa. Ana saura sati guda zan tafi Malumfashi in kwana 5. Sai in zauna Kaduna a ɗaura aure a taho da ni.
Dadi ya bayar da mota aka kai ni can, na iske kayan akwatina da mami ta haɗa. Gwaggo Maryama sai ya gayyato abokanan arzikinta har ma da maƙota, suna gani ana ce mata ‘yarki ta yi goshi. Dan ko ‘yan matan ma sai wadda ta yi sa'ar gaske za ta samu rabin haka. Ita kam addu'o'i ta dage da su, tana sadaka na Allah ya sa iyakar auren da zan yi kenan ya yanke min wahala. Saraki na har da shi da walima ita da yayarta diyar Gwaggo ta Kano. Ana gobe za mu tafi Kaduna, kamar daga sama sai ga Zainab. Mun yi murna ba ƙarama ba na ganin juna, sama ta yi girma sosai. Ɗakin su Bilkisu da aka fara zama 'yan mata, Gwaggo ta ce su bar mana. Daga ni sai Zainab, dare ya tsala amma ba mu da alamar bacci. Zaune muke, na girgiza kai da na ga tana rufe akwatunan auren. Masha Allah, Bili kin yi goshi, ga miji na nuna masa a kin samu. Na taɓe baki, kai ya Zainab, ke dai. Ni kuma haka Allah ya rubuta min. Ta dube ni da rashin fahimta. Me ya faru? Yawan aure, dan shi ma wannan gashi can ya mutu. Bakin ciki na datse igiyar alaƙata da mami da zai yi. Zainab ta toshe min baki, ki zubar da mugun yawu dan Allah. Insha Allah mutuwa za ta raba. Aikin jarabta Bilkisu. Ya Safwan mutumin kirki ne, halayen shi na ƙwarai ne. Ina yawan jin baba na yaban halayensa. Me zai sa ki riƙa yi wa kanki muguwar fata?